Ni kaɗai ce a cikin gidan, kuma sai da ya fara rahe gidan, ya rahe can waje, ya dawo ya rahe ɗaki, ya anshe ɗiya, ya hana ni ko zuwa kusa gare ta. Wallahi duk ni taɓa ta sai ya kashe ni. Bayan shaƙar da ya min, ɗauki taɓarya ya buga min nan har ga tsarata, yanzu haka ga tsarata ina da ciwo, kuma ƙafata sai da an ka.
Ina ya buga miki taɓarya?
Kaga inda tambo ciwo nan yake, nan ma ga tambo nan ne, har yanzu ina da ciwo, kuma nan ya sace duk bulala ne. Sannan baya na tsara ta duk iccen da ya ta buga min ne na taɓarya, yanzu haka taɓaryar tana nan kararra. Da na kwalko, bayan na kwalko buga min taɓaryar da ya ta yi, na farfaɗo sai ni hango taɓaryar can gehe, ni mamaye shi, na ɗauka na wurga mai ita, na lallaɓa na tsere. Yana kiran ka in hita, ka in hita, na buɗe gidan da ƙarfi na hito na shige maƙwabta, ya mayar da gidan ya rufe.
Dan me yake cewa kake ta kake ta?
Saboda ya san ba yanzu ya fara ba, in ya buge ni ya ga jini na hita ga jikina ko ya ga ya min illa, cewa ya kai ka in hita, sai da jini na ya ce yayi haka nan yaka cewa ba na hita.
Mun ka dai ta yayan baki, ta yayan baki kinan wurin, ce mata i wallahi yau da kika gani in kin kamar rashin kuya, wallahi gidan ku za ta. Wallahi ita ba ta zuwa ko ina, wallahi ba ta zuwa wurin gida wurin uwayenta. Ta in na ga ta tafi gida wurin uwayenta, wallahi na kashe ta ko kuma mi na sake ta. Na ce wallahi ban saki ba ko guda, amma wallahi dole tashi zaki ke wurin uwayenki. Mun ka ta rigima, mun ka ta rigima, daga nan sai ta fara zagi. Ni kuma sai na ɗauko sanda da bulala ce haka nan da ta abun ga ɗin abun ga ta sunan nata zogala, ta zogala na ɗauko ta. Ina jin ta fara zagi na, ni kuma ɗauke ta na buga mata ita wannan bulala. Wallahi ban sarar ba, wallahi na je shiga falo, wallahi yarinyar nan ne ta ɗauki taɓarya ɗin da ta riƙo, ta ce ko ni ko ita, wallahi ta ɗauki ta rankwala mai ita ga kai. Gashi nan ne ga wurin nan ne ta rankwala mai.
Na'am.
Ni kuma ganin ne na ji zafi irin abubuwan da ta man ta buga mu wannan ko ina, riga ta da komai suna nan ne. Gidan irin za mu je da kai, wallahi inda haka jini wallahi na. Ni kuma wannan kyallen wannan abun gaɗin da ta ɗauka, ta na ɗauka ni ma ni rankwala mata, na buga mata ita ma. Na ɗauko bulala, wannan bulala ita ma na yaɓa mata bulala. Dole ne, dole sai ta yi nadama abin da ta yi, dole ni ma sai na nadama abin da ni. Ai dole ni wannan da. Ita sai ta yi, ni ma sai na yi, wajibi ne wannan da.
Gaskiya ne.
Na, to.
A gabatar da cikakken sunanki.
Maryam Ahmad.
Daga ina?
Birnin Ruwa.
A Maryam, ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara. A ga kuma na ga kanki fashe. Me ke faruwa, ko in ce me zo da ke wannan ofishi?
Faɗa ne mun kai tsakanina da mijina. Kwana 2 bai bani abinci ba saboda abin da bai kai ya kawo ba. Wata cikin kwanan 2 ana kawai misali ga shekaran jiya.
Na'am.
Wata sai ta shigo cikin gidan ta ce, "Salamu alaikum. Naja na nan?" Na ce mata, "A'a, ba ta nan ne. Da Allah ki yi hankuri, mai gidan ga yana nan ne." Sai ta ce to, ta hita ta tahiyarta. Wai ashe shigowar da ta yi ya mai ciwo, bai gaya min ba. Wansa haiki kuma sai ta sake dawowa. Ta shigo, tana shigowa tana waya hakan ga da ƙarfi taka waya can da wani taka waya, ban san ko da wa taka waya ba. Ta ce, "Wance na nan?" Na ce mata, "A'a, ba ta nan ne, ba ta shigo ba yau. Da Allah Ruma ki yi haƙuri ki hita, mai gidan ga na nan, rufa min asiri." Sai ta ce, "To amarya, ba komi."
Cewa da ke, ke ce amarya?
Eh, sai ta ce, "To amarya, ba komi," ta juya ta tahiyarta. Duk abun na nan cikin rainai ya mai ciwo. Kwana 2 bai ba mu abinci ba da ni da yarinya, kuma yana kallo tana kuka. In mai magana ya ce in zo.
Ok, kun haihu da shi?
Eh. In mai magana kuɗin cefane ya ba mu, sai ya ce in ubana ya bani, in ubana ya bashi in zo in kwata. Sai in ƙyale shi, in ce ba ubana ya baka ba, amma kai adda haƙƙin ka ciyar da ni da ni da ɗiya. In ni baka bani ba, ita kana bata, saboda mi? Ita yarinya ce, ita bata san babu ba. Kana gani kuka ta kai. Ko matsowa mun kai kusa gare ka, ɓacin mu kai ka kama ta yi mana tsoki, ya ƙyale mu. Na zo ranar da abin ya faru, na zo ni mai magana, na ce, "Ya Allah, baban Zara, za mu samu wurinka mu siyo gawai mu ɗan samu abin da muka ci." Ya ƙyale ni. Na ƙara zuwa nan mai magana, ya kama ɓaci na. Na ƙyale shi, na sa hijabi, na goya ɗiyan mun ka hita. Na je ni ciwo bashin gawai, na zo na hura wuta. Ya hito cikin ɗaki ya isko mu.
Ya ce wallahi tallahi sai na hitar da gawayi ɗin, sai na zubar da shi, ya kuma ban dafa abincin tun da ba ubana ya kawo shi ba.
A gawayin ke kika sayo shi da kanki?
Dai na je na ciwo bashi yanzu haka Eh, akwai abincin ɗanye yana bani, sai in abu na ya motsa sannan yaka hana mana abin da za mu ci, amma in dan yunwa ban cewa yana da yunwa, wallahi yana bani abinci.
Domin ki dafa abincin.
Amma da zaran abin ya motsa ni mai magana sai ya hau ɓaci na, ya ce kama ni zai yi, sai ya kashe.
Amma ke taɓa tunanin abin da ke sa abin na motsawa haka nan?
Wallahi ban taɓa tunani ba, saboda ban kawo ma raina haka kurin muna zama lahiya lau zai zo ya ce ya kama ni ya buga, tunda ni ban san yana shan wani abu ba, ban taɓa ganin ya zo ya sha wani abu gabana ba, bare in ce shaye-shaye ne ya sa in ya tashi ya kawo gona. Kuma wanga ba shi an na farko ba.
To ga kici daga shekaran da sai me ya faru kuma?
Ya ce sai na zubar da gawai. Na ce wallahi ba ni ko zubar da shi ya ta ya za a yi kai in za ka ma mutum waɗa baka ma san ta inda za ka bi ka ɗauko waɗan ba, sai ka ɗauko abin da bai da dalili ka zo ka ce za ka yi waɗa kai ne. Yanzu saboda abincin da za mu ci za ka zuwa ka ce sai na ɗauki gawai na hitar da shi na zubar. Sai ya ɗauko kare icce mai ƙwari ya ce wallahi sai ya halaka ni ko in hitar da shi. Ya ni tashi zan shiga cikin ɗaki in ɗauko hijabi na in hita, ya bi ni cikin ɗakin ya sa bulala ya kama kashi na, ya sa hannu ya shaƙe ni, wallahi tallahi sai ya kashe ni. Da ni samu sa'a ta ni kuma nan mai cizo guda.
A gidan ba kowa hala?
Ni kaɗai ce a cikin gidan, kuma sai da ya fara rahe gidan, ya rahe can waje, ya dawo ya rahe ɗaki, ya anshe ɗiya, ya hana ni ko zuwa kusa gare ta. Wallahi duk ni taɓa ta sai ya kashe ni. Bayan shaƙar da ya min, ɗauki taɓarya ya buga min nan har ga tsarata, yanzu haka ga tsarata ina da ciwo, kuma ƙafata sai da hankali.
Ina ya buga miki taɓarya?
Kaga inda tambo ciwo nan yake, nan ma ga tambo nan ne, har yanzu ina da ciwo, kuma nan ya sace duk bulala ne. Sannan baya na tsara ta duk iccen da ya ta buga min ne na taɓarya, yanzu haka taɓaryar tana nan kararra. Da na kwalko, bayan na kwalko buga min taɓaryar da ya ta yi, na farfaɗo sai ni hango taɓaryar can gehe, ni mamaye shi, na ɗauka na wurga mai ita, na lallaɓa na tsere. Yana kiran ka in hita, ka in hita. Na buɗe gidan da ƙarfi na hito na shige maƙwabta, ya mayar da gidan ya rufe.
Dan me yake cewa kake ta kake ta?
Saboda ya san ba yanzu ya fara ba, in ya buge ni ya ga jini na hita ga jikina ko ya ga ya min illa, cewa ya kai ka in hita, sai da jini na ya ce yayi haka nan yaka cewa ba na hita sai na mace cikin.
To bayan ke fita ina kika nufa?
Maƙwabta na ka faɗawa in shige gida na nan kusa ga gidan da nake.
Na'am. To bayan ke tafi, ki je gidanku?
Bayan na tafi sai gwaggota ta taho, ita ta rake ni mun ka tafi har can gida ta rakan, saboda ko tafi a ban iya yi ba lokacin.
Na'am. To da kika je gida ya bi gida?
Bai tafi ba, kuma babu wanda ya aika. Shiru ma an ka ci yayi, bai gaya ma kowa ba.
Na'am. To yanzu ga ki a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Kai tsaye me yake buƙata da wannan ofishi miki?
Ina buƙatar a mini adalci, wanga bugun da ya min a ƙwatar min 'yanci na.
Amma kuma kamar daga baya can baya na ji ke ce ya sake ki.
Tabbas, saboda ya san cewa wanga bugun da ya min gida ba lallai a bari in dawo ba, shi yasa ya ce in tafi, ya sake ni saki guda.
Allah ya kyauta. A gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Tukur Muhammad.
Daga ina?
Daga Gusau, Birnin Ruwa.
A ya kuke da wannan mata?
Wagga matata ce.
A to gashi kai tsaye ta kawo koke a wannan ofishi, kuma ta zo kan tafashe da wasu raunuka a jikinta. A tana da cikin wani hali. Wannan ta ce hatsaniya ta haɗa ku haka kai ga dukanta, kai kan mata wannan illa da sauransu, kuma ka sake ta. Me a gaskiya lamarin?
To, kamar da yadda ta yi bayani ne na cewa inda za ka lura da kaina, za ka ga rauni nan ga kaina na kuma asali rigimar abin da ya faru tana in ni hita, wallahi ta hita yarinyar nan. Na biyu, mata ta ka tara mu cikin gida waɗanda ni ban san ko su wane ne ba. In isko su shiya ɗin gidana ya koma kawar daba. Gidana ya koma duk mutanen shiya ma kowa ya sani. In ka je za ka je ka tambayi mutanen shiya, mutanen shiya za su tabbatar maka da cewa kawai gidan ba ma namiji. Saboda mi akwai miji, amma sai a isko mata da kowa ɗin ƙofar gidana sun yi man Danga ƙofar gida wanda duk ina da shaida kan hakan ga shine na yi mata magana kan ta bar tara mu wa'annan matan da sauransu, su bar zuwa nan wurin. Wani an ka dafa, tana iya dafa man shinkafa wallahi rabin ta, amma wallahi wani ko da za a sallan mangariba, wallahi in dawo yunwa za ta ce man tana ji kai ta da ta bayan kuma mi Allah ya sani ni ina bakin ƙoƙari na ba don koyi wurin in kare mutuncinta. Na mata magana kan wa'annan ne matan, a'a, su wa'annan matan sun yi muhimmanci ci gare ta bisa gani. Ni ban kai muhimmancin wa'annan matan ba, ba ta iya tara musu. To ranar nan da abin da ya faru da ni da ita har ta kai mu ga buge-buge, har wanga ya kwala mu wanga mu cewa wani taɓarya, wanga ma ya kwala mu wanga taɓarya. Abin da ya kawo wannan mata, ina zanne cikin gidana, wagga ta faɗo man, wagga ta faɗo, wagga ta faɗo. Sai ni mata magana, na ce mata, "Wance yi dan mi wai wa'anga matan ka ta shigo man gida haka barkatai hakan ga ba na muke magana kansu ba?" Eh, to duk wanda na gani ya shigo in kore shi in ina yawa, in kuma bai ya kore shi to wallahi ba ta iya kora ta. Ya ce wallahi wannan ba magana ba ne. Mun ka dai ta yayan baki, ta yayan baki kinan wurin. Na ce mata, "I to wallahi yau da kika gani in kin kamar rashin kuya, wallahi gidan ku za ta. Wallahi ta ba ta zuwa ko ina, wallahi ba ta zuwa wurin gida wurin uwayenta ta. In na ga ta tafi gida wurin uwayenta, wallahi na kashe ta ko kuma mi na sake ta." Na ce wallahi ban saki ba ko guda, amma wallahi dole tashi zaki ke wurin uwayenki. Mun ka ta rigima, mun ka ta rigima, daga nan sai ta fara zagi. Ni kuma sai na ɗauko sanda da bulala ce haka nan da ta abun ga ɗin abun ga ta sunan nata zogala, ta zogala na ɗauko ta. Ina jin ta fara zagi na, ni kuma ɗauke ta na buga mata ita wannan bulala. Wallahi ban sarar ba, wallahi na je shiga falo, wallahi yarinyar nan na ta ɗauki taɓarya ɗin da ta riƙo, ta ce ko ni ko ita, wallahi ta ɗauki ta rankwala mai ita ga kai. Gashi nan ne ga wurin nan ne ta rankwala mai. Ni kuma ganin ne na ji zafi irin abubuwan da ta man ta buga ma wannan ko ina riga ta da komi duk suna nan ne. Gidan yanzu za mu je da kai, wallahi duk inda ka jini wallahi na. Ni kuma wannan kyallen wannan abun gaɗin da ta ɗauka, ta na ɗauka ni ma ni rankwala mata, na buga mata ita ma. Na ɗauko bulala, wannan bulala ita ma na yaɓa mata bulala, na mata bulala guda, na buge ta da bulala guda. Da ta je ta haita, ta je makwabta, ta dawo, ko sun ka dawo wallahi sun ka isko ni jini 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 a garin tire ce ga jikina, kwance ma nake gaban gwaggwata. Gwaggwata ta shigo tana man magana, ce to ai yanzu zama ya riga ya ƙare tsakanin ni da ku, ya riga ya ƙare, na sake ta, zan ɗauki yata in mai da ita wurin yata. Wansa yake bayan na sake ta, wansa yake sai ga ta tazo zo, wallahi hatta da belt dina wanga wanda nika aikin sola, wallahi yaran nan ta kwashe, ta kwashe man drum drum na ruwa ba nata ba ne, ta kwashe. Kwamfuta ta ce da nika neman abinci da ita, yaren nan ta tafi tana da hannunta. Akwai waya ta LG, wallahi ita ma mutane ce an kawo mun gyara, yaren nan ta tafi da ita, duk sun kwashe sun tafi da su da su. Takalmi da kayan duk ɗiyan sa in ɗaya ta, wallahi duk ta kwashe, ta tafi da suwa.
A taƙaice to bayan ka mata wannan abin ya faru, wanda kuma ka san ka mata wannan rauni mummuna, don ka kanta ya lutsa ga yanan da abin da sauransu, kuma ga wasu na ga naka ai. To lokacin da abu ya faru, shin ka je gidansu domin bibiyar abin da ke faruwa ko ka sanar da su?
Gidansu nan wurin ban je gidansu ba, nan musu bayanin ga abin da ka faru don bai yiwuwa. Akwai wata gwaggwanta, wallahi kai tsaye in na mata ƙarya ga da Allah ya gwada ma annabi, kai tsaye gwaggwanta ta ce min wallahi sai ta kashe kuɗin na kai miliyan 1 ta kashe ni, dan mi zan je wurin su? To yaƙi haka su aiki nan ne.
Amma da abin ya faru ka san ka aikata abin, misali, shin ka tunkari wata hukuma ko kuma mai anguwa yankin ku domin sanar da abin da ke faruwa? Dan sai da gaskiya abin ya yi muni, ko kai an kawo ga abu ya kamata a ce wani mai anguwa ko wani dan uwan ko kuma danginta sun san abin da ta ma, misali balle ne ita wanda ka mata. Akwai ɗaya da ya faru?
Yawwa, kamar yadda ka sani ita ƙauna inda ai haka suwa ta isko ni bebeji ji ta ce mun wancan tana nan na ci amana ta, na buge ta, na buga mata ta ɓarya ga kai. Na ce to ni ba ki gani ni kaina abun da tamman ai na gayi mata kuma na gwada mata. Gwaggwanta wadda a shiyar wadda abun ɗinta na gwada mata irin abun da tamman, na gwada ma gwaggwanta ga abun da ita yarinyar tamman man. Makwabta da mutane shiya nan wurin akwai mutum kusan biyu waɗanda ni sun sani, sun san yadda abun da ya faru. Dan saboda ni su ne ku fara shigowa ma sun ka fara yin sulhun mu da ita, su ne fara shigowa sun kai sulhun mu da ita.
Yanzu akwai nadama cikin wannan al'amarin?
Eh.
Yanzu abin da ke faruwa.
Eh.
Shin da ɗai kayan nadama ko kuma a'a, kana nan kan bakarka a cewa abin da kai daidai ne, ramo gayya ce kai?
Ai yanzu duk wanda misali in abu ya samu hakan ga irin wanga, wanga ya ma wanga rauni, wanga ya ma wanga rauni, magana cewa ya mutane a ce ba su da dama ko ba taso ba. Dole ne, dole sai ta yi da dama abin da ta yi, dole ni ma sai na da dama abin da ni ai dole ni wannan da ita sai ta yi, ni ma sai na yi, wajibi ne wannan da.
Gaskiya ne.
Na to da haka kuma yanzu nan ne duk can da hakan da abubuwan da haka suna yi ko wallahi ba suna yi ba ne wai dan komi tunanin su, wallahi ban da inda zan kai ta aji ta, wallahi ina da inda zan kai ta aji ta.
To yanzu a taƙaice dai ga gaba ɗayan ku kun haɗu a wannan ofishi na hukumar kare haƙƙin ɗan adam mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. A yanzu kai me kake buƙata a wannan ofishi?
To kamar yadda misali sun ka zo nan ne, sun ka zo sun ka yi bayani, ta je ta gaya ma uwayenta da abin da ya faru da abin da bai faru ba. In ta zo nan ta gani muku, ni kuma na zo kun sauraren ita ma kun saurare ta, kuma da ƙarshe ne za a yi hukunci ne yadda abin yake, wanda bai da gaskiya ne a hukunta shi kamar yadda Ubangiji ya ce.
To masha Allah.
Wanda kuma adda gaskiya a bashi gaskiya ke, kada a zalunce shi, kada a cuce shi. Ni ba zan zalunce ta ba, ba zan.
Kai yanzu dai a taƙaice ka yi imani da cewa in rashin gaskiya ya faɗa a kanka amma hukunci, in rashin gaskiya ya faɗa a kanta a mata hukunci.
Rashin gaskiya in ya faɗo kaina, ni ba ƙarfin gwamnati da za ta hukunta ni ba. Kuma mi shari'a in an yi ta Allah la mun sani, in ba a yi ta Allah ba an sani.
Allah ya sa mu dace.
Allah zai maimaita wanga abun zai maimaita shi gaba.
Kwarai da gaske.
Kwarai.
A gabatar da cikakken suna.
Sunana Kumar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Ɗan Sula Masta Janyo, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga a wannan ɓoye Allah ta kawo koke a gabanku a cewa sun yi samu ƙara mijinta wanda har ya kai ga buge-buge inda ya ji mata, a wanda ga shi ma an gaito shi, a mun ji bayanin ta kuma mun ji bayanin shi. A ya kuke ganin al'amarin, kuma ya za ku bi al'amarin domin tabbatar da adalci a ciki?
To dama shi abinda ake magana, idan mutum ya yi laifi, amma ya ansa ya amma ya ki ansa, wannan dama ce tashi. To alhamdulillahi, bai wahal da ita shari'a ba, bai wahal da doka ba, ya amsa abin da ya yi bisa ga bayanan cewa yi mai tayyar rama, wanda yake ta shari'ar dama abin da ba ta so kenan, ko kuma doka mai da martani. Kasance mutum ya san dai cewa akwai hukunci, kuma matsalar auratayya ba haka ake buƙata a cigaba da gudanar da ita ba. Akwai da shari'a ta koyar da mu kuma ta karantar da mu da ya kamata mu yi mu'amala da kuma zamantakewa. So wannan matsala ce mai nauyin gaske wadda baya ya aiwatar da ita kuma ga saki ya biyo baya, kaga akwai rashin daidai cikin wannan al'amari, wanda ke insha Allahu za mu tattara abun mu miƙa shi hannun hukumar da ta dace da wannan matsala, mu ci gaba da bibiyar abu in Allah ya yarda, kamar yadda mun ka saba. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta namba wayar mu 08132494755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suka saba ba wannan ofis a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.